Haqqin haqqa. Ubangiji madaukakin sarki ya raba rabon gado, ya ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Wala wasiyata liwarithi, saboda ba za a yi wasiya ga wanda yake yana cikin masu gado da Allah ta'ala ya ware masa kasansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaba cewa alwalad lil firashi wa lil adil ithmi, ce ɗa na mai shimfiɗa ne, ɗa na wanda mata take a gidansa ne. Walil adil ithmi, shi kuma wanda yake wato fasikin mutum da ya je fasikanci da wata mata, shi kuma abin da ya kama shi ko ya hau kansa shine alhajar, dutsuna da za a yi masa rantsu da shi. Wa man idda'a ila ghairi abihi, wanda duk yayi da'awar wani ba wani babansa a matsayin shi ne babansa, aw intama ila ghairi mawalihi, ko ya jingina kansa ga wasu mutane wanda ba su ne iyayen gidansa ba, ba su ne suka yanta shi ba, amma shi sai ce maula su wani, bayan cewa ba su ne wato yayin suka yanta shi ya zama maulansu ba ko suka zama maulansa. Wanda ya haka, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Tsinuwar Allah ta tabbata a kansa da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Allah ba zai karɓi wani abu da yake ibada na farilla ko nafila saboda laifin ne. Shine iddia ila ghairi abi, mutum ya jingina kansa zuwa wani ba babansa. Domin hakan akwai laifi manyan guda biyu da yi bayan sauran laifuka, amma manyan guda biyu shine na farko, wato ya tozartar da babansa. Domin yawanci waɗanda za su yi wannan kaskancin suna jin nauyin ma ce sun danganta kansu da iyayensu ne, sai su samu wasu waɗanda suke manyan mutane sai su danganta kansu. Ba za ka gani a ce an danganta, ya danganta kansa da wani wanda yake kasan babansa ba ne. A yawanci waɗannan da ake magana suna danganta kansu ne ga wasu wanda suke fitattun mutane don su nuna girmansu ko su nuna dangantakarsu da wannan mutanen. Kaga a nan gurin sun wulakantar da iyayensu kenan, bayan su suka haife su kuma. Abu na biyu, laifi na biyu shine yana wa Allah ƙarya, domin yana cewa Allah ya halicce shi da ruwan wani, bayan kuma Allah da ruwan wani ya halicce shi. Saboda haka shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yayi wannan to tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi. Shi sa duk wanda yayi da wannan manufa din, wannan abin zai tabbata gare shi in dai ya sani, sai in bai sani ba, kafin ya sani yayi wannan abin sai ya tubar wa Allah madaukakin sarki kuma ya gyara. Ko da mutum kuwa canja sunan yayi, wato ya kawo sunan ko ya canja sunan, wato yadda mutane ba za su gane wane ne babansa ba. Misali a ce wannan sunan babansa Amru, shi sunansa Zaidu, sunan babansa Amru, sunan kakansa Bakru. Kaga ya kamata ya zama Amru dan Zaidu dan Amru dan Bakru, sai i canja saboda ba Zaid Amru bin Bakr ɗin nan sananne ne, ana cewa Zaid bin Amru bin Bakr an gane waye babansa. To saboda kyamar baban sai sa maimakon ya ce Zaid bin Amru bin Bakr sai ce Zaid bin Bakr bin Amr, ya juya shi. Kaga Amru bin Bakar wani mutum ne daban, abin da aka sani shi babansa Bakr bin Amr ne. To sai ya canja wannan. Wannan ma yana daga cikin me yasa ya canja wannan sunan, saboda baya son ya danganta kansa da Bakru bin Amr wanda yake shi sananne ne. Sai i canja yi taqdim da ta'khir ga sunan dan ya zama ya canja wannan suna din. Wannan bai halarta ba. Amma in wani suna ne, misali a ce mutum yana da wani suna ko baban yana da wani suna wanda shi ma ana kiransa da shi ko mutane sun san shi da shi, wannan babu laifi. Ko da misali bai faɗi sunan asalin baban ba, domin wannan ma ya fi, tunda in ya faɗi sunan ne shine za a gane cewa wani, da zai faɗi sunan na asali ma watakil ba ganewa za a yi. Kamar yadda ka tambaya jiya, ka ce ya kaga an ce Sa'ad bin Malik, ko Sa'ad bin Malik, shi Malik din shine sunan baban sa. In ce an ce maka Sa'ad bin Abi Waqqas, Abi Waqqas ba suna ba ne, alkunya ne. Ya ce an ce to me sunan Abi Waqqas din? Shine Malik.
Shi to kaga wannan saboda da shi ne abin da aka san shi, ba canja Malik din yayi ya saka Abu Waqqas dan ya canja sunan ba, haka sunansa yake, suna asali. A sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama Sa'ad ibn Malik guda biyu ne kawai duk cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shi wannan Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Malik, sai Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri a sunansa Sa'ad bin Malik. Da kage shi ma ai Abu Sa'id al-Khudri kake ba da, ba sunansa a ciki, alkunyarsa ce gaba ɗaya. So shi ma cikakken sunansa shine Sa'ad bin Malik. So su biyun nan kawai cikin sabon manzo Allah su ne suke da wannan sunan Sa'ad bin Malik. So in waɗannan suna ne da yayin shura, wannan ba damuwa. Amma idan mutum ya canja sunan dan niyyarsa shine ya kautar da sunan mahaifinsa, kar ya zama an gane wane ne mahaifinsa, to wannan zai iya shiga cikin wannan tsinuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Da kuma shine ba haka ya kamata ba. Allah ta'ala ya ce ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Kowa a kira shi da sunan babansa abin da ya fike. Wasu malaman sun ce na mata ɗin ba damuwa, suna iya yi saboda wato sunan da ake cewa Mrs., wannan yana nuna cewa mijinta ne, ko da akwai sunan baban nata ba sunan mijinta aka kira ta ba. To kaga kowannan ɗin ne ma dai ya saba wa umarnin Allah madaukakin sarki. Abin da ya kamata shine mace a kira ta da sunan babanta ba da sunan mijinta ba, domin kaga wannan yana kawo waye damuwa sau da yawa ko? In ta auri Zaidu aka ce mata Fatimatu Zaidu, gobe Zaidu ya mutu ko sun rabu da Zaidu kuma ta je ta auri Amru, to yanzu kuma ya zai? Kaga an shiga damuwa ko? Ta shiga damuwa. Amma da babanta ne fa, da yar Bakaru ce, Fatimatu bintu Bakar, kowa ta je ta aura sunanta yana nan, documents ɗinta suna nan, takardun komai nata yana nan daidai, ba bukatun sai ta canja. Wannan ba a canja uba, ko ina aka shiga aka je aka dawo, ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Amma miji ana iya canja shi yau, gobe a canja wani, kuma jibi a can sake canja wani. Kaga kenan wannan mutum zaman lafiyarsa shine bi dokokin Ubangiji madaukakin sarki. Akan sami wasu mutanen da suke su ambaci kansu da sunan kakansu, su tsallake sunan babansu, su faɗi sunan kakansu. Malamai suka ce shine ai aka ce in makasudin wannan cire sunan baban ne da kyamatar danganta kai zuwa baban, to shine mutum zai shiga wannan. Amma idan wani dalili ne ana iya yin haka. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kuma ai ba babansa ba ne, kakansa ne. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ibn Abdul Muttalib. Da su suka ce idan misali Abdul Muttalib din shine babba, kowa a dangin yana iya danganta kansa da shi ba dan ya raina babansa ba, to babu damuwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan. Na'am. Suke canja sunan ai ko a menene ai bai kamata ba. In an rubuta ma a rubutu wata rayi, in an zo za a kira suna a rubuce, ya za a kira? Za a kira shi da yadda yake a rubuce. To wannan bai kamata ba. To shi ne ai wannan da aka faɗa cewa ‘ya'ya ɗin suna iya su saka sunan kakansu idan ya zama sunan kakan ne abin da ya fi shura. Abin da ba za a yi ba shine ya zama ‘ya'ya mata su yi, saboda su ‘ya'ya mata ba ‘yan wannan gidan ba ne ba, su ‘ya'yan maza ko ‘ya'yan wannan gidan ne, shine kakansu.
Abdul Muttalib kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wanda ya haifi babansa. Saboda haka su za su yi, amma 'ya'yan mata sai su ma idan a gidansu da babansu shi ma yana da irin wannan, babu laifi za su. Wannan an yi abin nan. Abu na biyu da malamai suka ce, yana iya yiwa wani ya ɗauki wani yaro tun yana ƙarami ya raine shi, ya zama shi shine yake ya zama mahaifinsa. Kuma al'adar mutane wato shi zai ga kamar girmama shi idan ya kira kansa da shi. To sai aka ce wannan shi ma din bai kamata ba, saboda Allah ta'ala cewa yayi har waɗanda ma fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Da kuma wanda ba san iyayensu ba, to a ce musu ƴan uwa, kar a haɗa su da sunan wani. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. قوله إن الله أعطى كل ذي حق حقه إشارة إلى آية الميراث. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa din ishara yake yi zuwa ga ayar da ta sauka ta mirasi, yusikumullahu fi auladikum. Wa kanat alwasiyatu qabla nuzul ayati almirath wajiba lil aqrabin. Dama wasiya kafin a saukar da ayar mirasi din ta zama wajibi mutum yayi ga makusantansa. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala: kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiyya. Ta ɗayan ku an wajabta masa idan mutuwa ta zo masa, to wajibi in yana da abin da ya bari na dukiya, to ya yi wasiya ga makusantansa. Thumma nusikhat bi ayatil mirath, sai kuma aka zo aka goge wannan hukuncin ayar da ayar mirasi da ta sauka. Waqtalafa ahlul ilmi fil wasiyati lil warithi, malamai sun ƙaru junan su ilimi dangane da abin da ya shafi yin wasiya ga wanda yake cikin magada. Fadhahaba ba'dhum ila annaha batila, wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa wannan wasiya din ba ta ciya ce. Wannan ana magana fa a tun farko da aka fara maganar wasiya, an ce wasiya kashi biyu ce. Akwai wasiya da za mutum zai yi wanda zai ce a cikin dukiyarsa a ba wa ni kaza, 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 ko an ce kuma akwai wata wasiyar kuma a gefe guda, ita ce wacce zai ce kuma idan na mutu kuma ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ga yadda nake so a abin da ni, ga makabartar da nake so a kai ni, ga wanda nake so ya yi min wanka, ga irin likafanin da nake so a sa min. Sai ni so nake kawai min likafani zani uku kawai, laisa fiya qamisun wala imama, sai ka ai kwarjalle, ka ai riga, ka ai rawani, kawai a yanka gyauto uku kawai a sa, a dan nade ni a na ɗaya, a nade ni da na biyu, a nade ni da na uku. Wannan menene in ya faɗa makusantansa? Wasiya. To kaga akwai wasiya kashi biyu. Akwai wasiyan da take wato irin wannan, ita wannan in dai ba ta saba wa wata doka ta shari'a ba, to kaga ba maganan sulusi, ba maganan warith. Wanda ma ya kamata ka ba wannan wasiyan su ne wa wato magadan kam na kusa da kai, ka ce ga yanda kake so, ga yanda kake so a gudanar da kai. To in ana maganan la wasiyata liwarithin, ana maganan wasiyar da za a ɗauki wani abu bawa magaji a cikin abin da yake na gado. Amma in wasiya ce ta wani abu da mamaci yake so a yi masa, wannan babu maganan sulusi, babu maganan waris. Hasali ma waɗanda suka fi cancanta yau wannan wasiyan su ne warithu, waɗanda suke magada. Ko akwai wani malamin mutumin Palestine, sai da Amura sunansa, ya taɓa mu labari, ya ce a unguwarsu a Palestine an taɓa yin wani abu. Wani baba ya kira 'ya'yansa ya gaya musu, ya ba wani ɗansa wasiya cewa in dai ya mutu to yana so ya zuba masa turare a bakinsa. Ya ce saboda yana so in wa mala'iku magana, an ce mala'iku suna son kanshi, to in wa mala'iku magana su ringa jin kanshi yana fitowa daga bakinsa, saboda haka yana so in ya mutu a zuba turare a bakinsa. To sai ya zama lokacin da mutumin ya mutu, shi wannan ɗan baya nan, yana wani gari, babansa ya rasu. Lokacin da ya dawo ya tara yan wansa ya ce, kun sani cewa baba ya bani wasiya cewa in ya mutu sa musu turare. Suka ce eh, to amma yanzu ya baka nan ya rasu, kuma an binne shi yau kwanaki kaza da binne shi, saboda haka ai wannan abin ya kubuce. Sai ce a bai kubuce ba, shi dai yana so je ya idda Wannan wasiya ta mahaifinsa. A ce za a yi je mutum an binne shi kwanaki kuma ka ce sai za ka je ka yi, inda kana nan shi ne, ai Allah ba zai kama ka da laifin ba kai ba, saboda baka nan abin nan aka yi mutuwan. Ya dage, suka ce to wannan abin sai dai mu je mu tambayi malamai, a faɗa musu yadda ake ciki, a ji fatawa daga gurinsu. Aka je aka samu malamai, suka ce a'a, Allah ba zai kama ka da laifi ba tunda baka nan, kuma ma wannan abin da ya faɗa da yayi ijtihadin sai hasali magana ma da za a yi a lahira ba irin maganar duniya ba ce. Wannan bawan Allah ya ce shi dai in dai ba haramun zai yi ba, shi dai a bashi ya je. Malamai suka ce ai ba haramun ba ne, amma ba dole ba ne ba. Ya ce to in dai ba laifi zai ba, shi dai zai je yi, yana so ya je wannan ya isar da wannan wasiyar tasa. Bayan ya matsa, ƴan uwan suka yadda su ma cewa aje. Aka je aka haƙa kabarin babansa, suka haka daidai kai cewa kawai iya kai ake buƙata ya saka turaren da turaren sa dama tuntun ma ya ajiye shi. Aka ɗago kan mahaifin nasa, aka yaye likafanin, ya yi ƙoƙarin ya buɗe bakin ya zuba turaren, sai tarar da bakin a ɗinke. ‘Yan uwan suka ce to kaga abin da ka janyo, kaga tashi hankalin da ka samu kuma ciki. Yanzu me yayi abin yi? Yace a sai a cire ɗinkin. Ce hakan kaga aka ce a ce a cire ɗinkin, a me ya kawo mu kuma har mu zo kan nan gurin mun ciro kai kuma mu koma duk abin da muka wuce a baya. To shi kai za ka yi tsinke ka cire wannan ɗinkin? Yace wallahi zan cire shi saboda in isar da wasiyar mahaifina. Suka ce to wannan yanzu kan mun tsaya iyana, duk abin da za ka kai kai kake a karan kanka, ba ruwan mu a ciki. Yace ba komai. Ya sa abu ya yanke wannan ɗinkin, ya ga tsirkiya ce ma irin wacce ake ɗinki a jikin mutum ta asibiti. Ya ce musu dama ku da kuka kawo shi kun sani an ɗinke masa, kuka ɗinke masa? Suka ce a su ba sani. Ya buɗe bakin sai ya ga dunkulan wani abu a ciki, sai zare abin. Ya ce wannan abin kuma ku kuka saka shi? Suka ce a. Ya fito da abin ya zuba turaren. Ce to wannan tunda baya cikin ba san ma ya sa shi bai kamata a mai da shi. Yi zuba turaren a cikin bakin babansa, ya mayar da linkafanin, ya nannaɗe, ya mayar da shi cikin kabarin, ya mai da abin da ake saka ya mayar, ya binne kabar. To wato shi labarin ana bari yana ba da shi ne akan tasirin addu'a, cewa kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, Allah madaukakin sarki yana iya kawo maka mafita ta inda baka zato. Duk wannan abin da ake a sha Allah ne zai yanke wani hukunci. Tun ran da mahaifinsa ya mutu, akwai wata ita kuma anguwar ta haukace, hauka mai tsanani, duk abin da za a yi mata na maganin hauka an ta kasa shi dawo hayyacinta. A lokacin kawai sai aka ta dawo hayyacinta, ya ga ta dawo hayyacinta, ta dawo kuma mutum, ake ta mamaki. So sai suka dawo, ya dawo ya ba su labarin duk ga abin. Aka duba wannan abin, sai aka ga wani sihiri ne ma da sunan wannan matar aka yi, aka je aka hada a asibiti, cewa dama wanda ya ba da sihirin ya ce in aka dunkule din a samu bakin mamaci a saka a dinke. Ce wanda yadda mamacin nan ba zai fito ba, ba zai tashi ba, ba zai buɗe ba, haka ita ma ba za ta warke ba. To shine danginta suke ta addu'a, suke ta addu'a, suke ta addu'a. Shi sa shi kuma ya nace, ya nace, yana واختلف أهل العلم في الوصية للوارث. Malamai sun ƙari junansu ilimi dangane da wasiyyati lil warithi. Fa dhahaba ba'dhum ila annaha batila wa in ajazaha sa'irul waratha. Ce in irin waccan ce kashi na biyu, ce ko da ma magadan sun ce sun yadda, wasu malaman suna ganin cewa batacciya ce. Kama annal wasiyata lil qatil batila, kamar yadda ko da yayi wasiya ga wanda ya kashe shi, to ba za a aiwatar da wasiyan ba. Ka'ida shine in dai mutum ya kashe wani wanda ya masa wasiya, to ba za a aiwatar da wasiyan ba. Shari'a ta yi wannan dan ta toshe ƙofar kan wani a yi masa wasiya da wani abu Ya ga wanda ya masa wasiyan kuma ya ƙi mutuwa, ya je ya ƙarasa shi. To sai sa shari'a ta ce in dai wanda aka yi musa lahu in ya kashe musi, to wasiya ta ɓaci. To ga duk yadda mutum yake aka yi masa wasiya, dole ya haƙura dai shi musi ɗin ya mutu. Don in ya cewa ma aka yi a shari'a ma cewa aka yi, idza kana lil musa lahu yadun fi mautil musi fala wasiyata. In dai shi mamaci mai wanda aka wasiya yana da hannu, ba ci aka yi kashe shi ba, ce in dai yana da hannu a mutuwar wanda ya yi wasiya, to wannan wasiyan ba za a aiwatar da ita ba. Da in ba haka ba, ka gama ko da ba shi da kansa ba, yana iya shiryawa ta ƙarƙashin ƙasa ya zama an kashe musi din dan ya karɓi tasa wasiya, domin wasiyan ba za a ba da ita ba sai wanda ya wasiyan ya mutu. Wa dhahaba aktharu ahli al-ilmi ila anna al-waratha in ajazuha jazat. Amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa in su magada suka yadda cewa a yi a aiwatar da ita, ta halatta, domin dama an yi hakan ne da a kare haƙƙin su ai. To su sai suka ga cewa sun yadda, shikenan ta halatta. Wa bihi qala Malik wa Shafi'i, kama law awsa li ajnabiyyin bi akthar min ath-thuluth. Haka magana take, kamar inda da za a ce shi mai yin wasiya din yayi wasiya ga wani wanda ba a cikin magada yake ba, ya halatta yi masa wasiya, amma sai masa wasiyar da abin da za a bashi na wasiyan ya haura 1/3, shi kuma yana da doka cewa iyakarsa shine ya tsaya 1/3. To su ma in magada suka yadda cewa ai tunda haka yi ya so haka mahaifinmu abin da yake so a rayuwarsa, ba za mu ƙi shi dan bayan baya da rai ba, mun yadda a ɗauki abu kaza a bawa wani. Wa jazahu alwaratha jaza, in waratha magada suka tabbatar suka yadda, to wannan wasiya din tayi. Wal ijazatu takunu ba'da mautil musi, amma ijaza halatta wannan yadda su za su yi ne bayan mutuwar shi wanda ya wasiya din, ba wai a lokacin da ya ce na yi wasiya da wani da wani da wani da aksar min thuluth, saboda haka ku magada sai kun yadda za a iya bashi fiye da thuluthi, kun yadda? In sun ce sun yadda, wannan bai yi ba, bai yi ba, sai in bayan mutuwarsa ne, saboda ai ba ma wasiyan ba za ta yi wato ba sai bayan mutuwarsa. Wala hukuma li ijazati alwaratha wa raddihi fi hayati almusi, ko kin su ko yadda su baya da wani tasiri idan ya zama shi musi din yana nan da ransa. Ausa Rafi' bin Khadij, Rafi' bin Khadij yayi wasiya alla tukshafa imra'atuhu al-fazariya amma ughliqa alayhi aw amma aghlaqat alayhi babaha aw amma ughliqa alayhi babuha. Haka riwayat suka cewa Rafi bin Khadij yayi wasiya cewa abin da matarsa yake hannunta in ba ita ta ɗauko ta ce wannan nasa ba ne ba, to kada karɓa, kada karɓa. Wannan yake nuna cewa wato masalan da ake kai kawo a cikin ta dangane da kayayyakin amfanin gida idan mai gida ya mutu. Idan mai gida ya mutu, firji nawa yi? Gaji na magada ne, kaji na mata ne. Talabishin da ake kallo da ita nawa yi? Kwamfuta, laptop da ta yi siyo mata tana amfani da ita tana karatu ko tana tawaye? Da haka ta zama tasa. Tana raye siyo ya bata, saboda haka yana raye siyo ya bata, ta zama ta. To kaga wani abu ne da wani lokacin sau da yawa akan samu wasu abubuwan waɗanda suke na mata ne, sai a zalunce su, a ɗebo su a saka su cikin gado, za a saka su cikin gado. Duk abin da wannan malamai suka ce za a kalli al'adar mutane, saboda al'adar mutane tana bambanta, wal adatu muhakkam, tana bambanta daga gari zuwa gari, daga kabila zuwa kabila. Yanzu misali Larabawa, sanannen abu ne a wajensu cewa don abin da suka siyo, ko cokali ne suka siyo, nasu ne. Saboda in mace ta tashi zuwa gidan mijinta, jakar kayanta kawai take zuwa da shi, da cokalin da za a ci abinci da platin da za a ci abinci mai gida ne zai siyo. Shi sa in rabuwa ta kama, jakarta za ta ɗauka kawai ta tafiyanta.
Saboda haka yanzu a nan in mai gida ya mutu, kayansa ne, tunda inda za su rabu kafin ta fita abin. Amma a nan mu al'adarmu shine mace take zuwa da kayanta na amfani, ita za ta zo da rishen girki, ita za ta zo da tukunya, ita za ta zo da inda dama ɗin ma, ita za ta zo da firijinta da sauran abubuwa na amfanin gida. Wani lokacin ana samu cewa bata sami dama ta zo da su ba, ko ta zo da su ɗin sun lalace ko sun zama tsohon yayi, sai mai gida ya siyo furji, ya siyo kwanuka, ya siyo flax masu tsada na alfarma. To wannan in ya mutu, duk waɗannan kayan ba za a sa su a gado ba, kayanta ne, duk da cewa ya siyo, sai ya siyo. Amma al'ada mu a nan, shi kansa miji a gida ya je ya siyo plate, da zai zo ya sakaci ya tura plate ɗin ya fashe, sai ta yi masa fada. Ko in ya ga mace ta ga kana ganganci da plate ɗinta, "Kar ka fasa min plate ba, kai fa ka siyo shi, kai hankali da plate ɗin nan, kaka duk ka ɓatan min da cokula." Kuma duk kai ka je ka siyo, kuma in ya bace da kai za a ce ka sake siyowa. Amma wannan al'ada tana nuna cewa da plate ɗin da ka siyo, da cokalin da ka siyo, da duk zanin gado da ka siyo, da kayan gado duk da ka siyo, ko kai yanzu ka ce kar ta zo da kayan gado za ka siya ka sa mata, ai taimaka mata kai fa, ya taimaka mata kai. In an tashi ba za magada ba zo su ce, "Ai wannan gadon mun sani babanmu ne ya siyo miki ba," ko kaza kaza kaza. A ce al'adan gari kayan gado na waye? Al'adan gari kayan gado na mace ne, da gado da katifa da kayan amfani da komai duk na mata ne. Saboda haka wannan kuskure ne a sa su a cikin kayan gado mu a al'adan mu. Su kuma Larabawa ga yanda al'adar su take ce ko to zai zama al'ada muhakkam.
Me yasa wasu mazan sun sai kayan mata suka ɓata musu rai suka ɗauka su sayar?
A wannan wayan wasu mazan sun sai irin wannan kayan, mata suka bata musu rai, sai su ɗauka su siyar. Wannan wani abu daban ne, wani abu daban ne. In mutum yana zaune a gidansa, ba zai iya tasarrufi da kayan matarsa ba ma, ya ɗauka ya yi amfani da su, ko da shi ya siyo shi. Amma dai al'ada tana nuna cewa da ka siyo ɗin, wa ka siyo wa? Ita ka siyo wa, tun daga sha ta ne maka faɗa ka lalata shi, ka lalata mata shi, tare da cewa kai ka siyo. Saboda haka wannan sai zama ba za a saka shi a cikin abin da ya shafi wato ainihin abin nan, abin gado ba. Inda abin da miji ya siyo na amfanin kansa, waɗanda suke a ɗakinsa, to wannan kaga nasa ne. Ita ma watakil irin wannan za ta yi amfani da, za ta ce, "Bari in ari abinka kaza." To kaga wannan al'ada ta nuna cewa waɗannan abubuwa ɗin su nasa ne. To abin da yake mallakarsa sai a ɗauko shi a kawo shi cikin gado. Amma ya saka mata fitila, ya saka mata talabishin a ɗakinta, ya kulle, ya haɗa mata sola tana ganin haske, wannan ba gado ba ne ba, kayanta ne. Eh, kayanta ne. Kaga malamanmu a baya cewa suka yi, wato in an ɗora tukunya, ya ɗora tukunya, kafin a zuba gari mai gida ya mutu, to ka a zuba garin, a sauke tukunyar, saboda garin ya zama na magada. To in abin da wasu suka ce, a'a, ai duk abincin da mai gida ya siyo ya kawo gida na suwaye? 'Yan gidan ne, na 'yan gidan ne. Shi sa idan ma 'yan gidan su ba su yadda a ci gaba da ɗora tukunya gaba ɗaya ba, to sai a raba abincin. Sai mu ba mu yadda a ci gaba da ɗora, amma ba a ce shikenan wannan abincin sai na wane ko na wane ko na wane ba ne, na gida ne wannan. Sauran magada da ba 'yan gidan ba, ba su da rabo a cikin wannan abincin. Misali, idan akwai wasu 'ya'yansa wanda ba sa gidan, ba a zaune suke a gidan ba, sun girma suna wani guri, da abincin da ya siyo ya kawo gidansa, da rabansu a ciki? Ba rabansu a ciki. To ko da waɗanda suke gidan sun ce za a sai dai a raba wannan abincin, to za a raba iya waɗanda wannan abincin da aka kawo a asali haƙƙinsu ne, su kawai za a raba.
Kuma malamai suka ce ma wanda rabon ma ba li zakari mithlu hadhil unthayayn za a yi ba, don ba gado ake raba ba. Za a raba ne bit tasawi. Kowa za a eh? To dama in ɗan kaɗan ne ma wake wannan magana. A yana maganan abincin da yake mai yawa. وقال إبراهيم والحكم إذا أبرأت الوارث من الدين يبرأ. Idan wato ainihin wato magaji ko kuma mamaci ya yanke ya yi bayanin cewa wane ya biya shi bashinsa, ko da a lokacin da zai mutu ne ya yi wannan zimman bashin ta sauka akan wanda ya faɗa ɗin. Wannan ɗin kuma ko da magaji ne. Da ka ce ba za a ba wa mai gado wasiya ba, ba za a yi masa wasiya ba, saboda haka in ya zo mutuwa ya ce wane, ‘ya'yan sun sani cewa ya ba wa ɗansa wane bashi, sai ce wane bashin nan da na bashi fa ya biya ni, shikenan. Ba za a zo a ce su bai biya ba ko ba yadda ba, tunda a ƙarshen rayuwarsa ya faɗa. Wa qala ash-Sha'bi idza qalat al-mar'atu 'inda mautiha, idan mace ta faɗa lokacin da ta zo mutuwa, ta ce inna zawji qadani, sai ba mijina ya biya ni duk bashin da nake bin sa, wa qabadtu minhu, duk abin da yake nawan a hannunsa na karɓi abina, jaza, ko da a lokacin mutuwa ne, wannan ya halatta. Wa hadha qawlu ahli al-ilm, shine abin da malamai suka faɗa. Qala Mujahid fi qawlihi subhanahu wa ta'ala faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Idan aka ji tsoron daga musin wanda zai wasiya cewa wasu ka ce lokacin da yake wasiyan sai fa yu'mar bil adl, ko kuma bayan yayi wasiyar amma aka lura cewa wannan wasiyan wato akwai kaucewa a cikin ta aw ithman, ko wannan wasiyan za ta sa shi ya je ya fada cikin zunubi, fa aslaha bainahum, sai shugabanni ko ahlul hill wal aqd suka gyara wannan abin da yayi, fala ithma alai, babu laifi wanda yayi wannan. To Mujahid yake cewa babban ɗalibin Abdullahi Abbas ya ce wa huwa an yutiya inda huduri ajalihi ba'd warathatihi duna ba'd, shine zamana ya ware wasu daga cikin magadansa ya ba su wani abu banda sauran. Fala ithma ala man aslaha bainal waratha, ba laifi ga wanda ya daidaita tsakanin su magadan. Wakila wasu kace huwa an yahifa fi wasiyati amdan aw khata'an, shine ya karkace ya abin da yake ba daidai ba a wasiyarsa, ko yayi haka da gangan ko yayi hakan da kuskure. Fala haraja ala wasiyihi aw walil muslimina an yusliha ba'da mautihi baina warathatihi wa baina al-musi musala. Ba laifi ga wanda aka yi wasiyan ko kuma wato waliyin shugaban musulmi ya gyara wannan abin da aka yi wanda yake ba daidai ba, wanda aka ba cikin magadan aka ɗauki wani abu aka ba su na tarika na gadan da shi mamaci din ya bari, to sai a gyara. Wa yaruddul wasiyata ila al-adl, ya maida wasiyar ta koma kan doron adalci. Wa qila, wasu kace huwa anna al-marid marida idha kana yusi wala ya'dil, shine mara lafiyan da yayi wasiya bi adalci ba, fala haraja ala man hadarahu an ya'murahu bil adl, ba laifi wanda ya zo gurin ya umarce shi cewa ba haka ya kamata kai ba, ga yadda ya kamata kai, shine adalci. Wa yanhahu 'anil hayy, ya hana shi yin abin da yake ba daidai ba. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fil iqrar lil warith fi marad al maut, to malamai sun karu junan su ilimi idan wato wani daga cikin magada yayi wani ikirari a lokacin da shi wanda za a gada din yake cikin rashin lafiya na mutuwa, cewa ai akwai abu kaza na a wajen babansa. Faraddahu ba'dhum lituhmati bil mayl ila ba'dihim, wannan wato ainihin su wasu malaman suka ce ba za a karɓa ba don wannan zai iya yiwa yayi karkata zuwa ga wasu daga cikin sashi. Wa huwa qawlu Shuraih wa Malik wa Sufyan wa ahli wa ashab ar-ra'i wa ahadu qawlai Shafi, ɗaya daga cikin zantukan wa fatawoyin Imam Shafi'i kenan. Wa dhahaba qaumun ila annahu lazim, wasu suka ce a tunda ya fada shi kenan ya halatta, kama law aqarra li ajnabiyyin bi mali, kamar ya ce ya wani misali in ya ce wane yana bi na kuɗi ba za a karɓa ba, Dan ya ce a cikin warasan magadan nasu ma wane akwai kuɗin sa a kaina. Shi da aka ce wannan su suka ce a ba za a yadda da wannan ba, saboda zai iya yiwa yayi niyan wane ya samu wannan kuɗin. Wasu ku ce a in dai za a yadda da ajnabi ma ya ce wane wanda ba magajinsa ba yana bin sa kuɗi za a karɓa, to shikenan ko wanda yake magajinsa ne ma sai a karɓi wannan magana tasa. In ya ce wane yana bi na kuɗi, sai a karɓi wannan magana. Wa huwa qawlu Sha'bi wal Hasan. Qala al Hasan: ahaqqu ma tasaddaqa bihi ar-rajulu akhir yawmin min ad-dunya. Mafi cancanta ranar da ya kamata mutum ya sadaka shine ranar da zai bar duniya, wa awwal yawmin min al-akhirah, ranar sa ta farko a lahira. Wal atiyatu fil marad alladhi yakunu al-aghlabu min al-maut min al-thuluth, wato wanda zai iya yin ta ne daga cikin sulusi kawai, saboda yanzu an daura wa kyautar hukuncin mai hukuncin wasiya. Wannan ba wasiya yake magana, ana maganan kyauta wanda yake cikin rashin lafiyar da mafi yawan mafi kyakkyawan zato. Yana tambaya yayin cewa ina Abubakar Siddiq, sai suka ce ai yayi tafiya. Yace yayi hijira ko? Suka ce eh, amma zo ka ji. Suka kamo hannunsa lokacin ko gani bai, suka kamo hannunsa suka dora akan wannan duwatsun, suka ce masa wannan duk dinarori ne ya ban mana. Yace to shikenan da sauƙi. Yace to shikenan da sauƙi. To in mutum yana lafiya yana da wannan daman. To shine sai aka yi togaciya, malamai suka ce to in mutum yana cikin yanayin rashin lafiyar da ake ganin rashin lafiya ne da ba zai tashi ba, to a nan sai a kawo hukuncin wasiya. Sai aka ce duk kyautar da zai yi ba za ta wuce sulusi ba. Wal atiyatu fil marad alladhi yakunu al aghlabu minhu al maut min ath-thuluthi, za ta zama cikin sulusi ne, kar ta haura sulusi. Idza mata minhu, in ya rasu daga cikin daga wannan rashin lafiya, wa in lam yakun makhufan fa huwa kas sahihi. Amma in rashin lafiyar ba mai tsoratarwa bace ba, to kyautansa daidai ne da wanda yake lafiyayye, kawai dan zazzaɓi yake, dan mura yake da sauransu. Wa idza iltahama fil harb fa makhufun. Amma da yanzu gashi za ana yaki, an zo za a kutsa cikin yaki, sai yayi kyauta, to kaga wannan makhuf ko madannatul maut ne, to za a ce wannan ita ma za a kayyade ta da sulus. Gashi lafiyar sallau dai, amma yanzu zai kutsa ne cikin yaki, to kaga akwai yiwuwar mutuwa, to shi ma aka ce ba za a aiwatar ba sai iya thuluthi. Wa kadhalika idza kana fi aidil mushrikeena yaqtuluna al-asara. Haka nan idan yana hannun mushrikai waɗanda su halin su an sani kashe fursunonin yaƙi suke, sai ya ce ya ba da kaza, ya ba da kaza shi. Wa idza daraba al-hamil at-talq fa makhuf. Shi ma idan ya zama wato an yi an bigi ko kuma mai ciki ta fara naƙuda. Dama mata suna cewa in mace za ta haihu, shi ma kamar wani abu ne na da zai halakar da mutum ko zai sa mutum ya mutu, kuma ma ita ciwon da take ji a yafi ma na duk waɗanda aka faɗa. Wancan mara lafiyan da yake kwance kan abin nan shimfidar mutuwa, wataƙila an ga wasu alamu, amma da za a auna ciwon da yake ji a lokacin nan da ciwon da mai naƙuda take ji, za a ga ciwon mai naƙuda ya fi tsanani. Qala Malik, Imam Malik ya ce alhamilu awwalu hamliha bishrun wa surur. Sai ita mai ciki in farkon samun cikinta ai bishara ta ne da farin ciki, tana ta murna ta samu rabo. Walaysa bi maradin, ba ta ɗaukan sa matsayin rashin lafiya, saboda haka wannan lokacin kamar mai lafiya take. Qala Allahu azza wa jal fa basharnaha bi Ishaq, sai mun mata bishara da Ishaq. Kaga bishara ne mace tana da ciki ko ta samu ciki. Wa qala falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa, cewa lokacin da ya kusance ta sai ta ɗauki ciki, ciki wanda yake ba mai nauyi ba, tana jin wannan abin murna ne ba. Wa awwal al-itimami 6 ashhurin, in ya kai shi wata 6 kenan ya cika, ya zama cikakken ciki. Fa idza madat 6 ashhurun min hamliha, idan ta yi wata 6, ta haura wata 6 wajen Imam Malik ba, lam yajuz laha qada'un fi maliha illa fi thuluthiha. Eh, ya ce inda mace ta cikin ta ya haura wata 6, To ba a yadda ta yi kyautar da ta wuce sulusi ba, don ita ma yanzu a cikin hukuncin masu mutuwa take. Saboda haka duk kyautar da za ta yi ana ɗaukan kyautar a matsayin wasiya. Eh, ba sai ta fara naƙuda ba. Sauran malamai suka ce sai ta fara naƙuda, amma shi Imam Malik ce inda ta wara wata 6, ai daga lokacin an fara.
Akaram kala to maganar rashin lafiya.
Na'am.
Akwai wasu cututtuka a yanzu da za a ce mutum ba zai warke ba na rayuwa.
Mm.
Wannan za a sa su a nan.
Ba za a sa su ba. Ya ce akwai wasu cututtuka waɗanda in sun kama mutum ana cewa ai shi kenan ko bayan da za baya warkewa, cuta kaza ba ta warkewa, cuta kaza ba ta warkewa. To wannan irin wannan za a ce in wani ya je aka ce ya kamu da cuta kaza da bai zai warke ba, a shi kenan sai a sashi a cikin hukuncin ba zai iya yin kyauta ba sai a cikin sulufi, to haka ba za a sashi. Na farko waɗannan abubuwan da yawa an faɗe su kirdado ne cewa mutum ba zai warke ba. Mu a musulunce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa ma anzalallahu da'an illa wa anzala ma'ahu shifa. Ba wata cuta da Allah ta'ala ya saukar da ita face sai ya saukar da maganinta. To a wata riwaya sai ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani. Saboda haka kuma a musulunci kowace cuta tana da magani. Saboda haka kaga ba za ma a yanke hukunci akan wannan magana din. Haka malamai suka ce ko da yanzu mutum ko likitoci suka yanke masa hukunci cewa ba za ma ka ƙara awa 24 ba, to inda yana wani laifi in ya tuba wa Allah, Allah zai karɓi tubansa. Yustatabu li ahadikum ma lam yughargir, ana amsa tuban ɗayan ku inda bai kai gargara ba. Suka ce to komai yadda aka tabbatar da cewa mutum mutuwa zai, in dai bai kai wannan gargarar bayan ya tuba wa Allah madaukakin sarki, Allah zai karɓi tubansa. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa qina wasrif anna sharra ma qadait. Wa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yu'izzu man hadait wa la yudhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.